Mu sani Hussein jikan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an yaudare shi, an ci amanarsa. Su suka kashe shi? Jama'u guda huɗu a gurguje, mutanen Kufa. Lokacin da Muawiya ya rasu, ya sa ɗansa sai na Hussein bai masa mubaya ba. Mutanen kuma suka ji labari bai mubaya ba, suka dinga aiko masa da wasiƙu. Aka ce wasiƙun da suka aiko sun kai 30,000. Ka zo mana za ka zama khalifa, ka zo mana za mu mubaya, ka zo mana kai ne shugabanmu. Sai ya tura ɗan baffansa Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib. Ya je garin Kufa, ya ga al'amarin nan haka ne, suka yi masa mubaya'a, lalle mun yadda Husaini ya zo za mu bashi mulki. Ya rubuta wasiƙa ce mutane daga saski. Daga baya al'amarin ya juya, daga sun juya ya tura sako, saƙon bai zo masa da wuri ba, har sai da ya riga ya zo. Wanda ya kashe Hussein na biyu bacin mutanen Kufa, mutanen Kufa khazaluhu, suka yaudare shi, suka ci amanarsa. Babu wanda yadda aka kashe shi akan kare Sayyidina Hussein, babu. Wanda kai shi nabi shine Ubaidullah bin Ziyad, gwamnan garin Kufa, shi ba da umarni a kashe shi. Sannan mutum na biyu na uku wanda kai shi shine Shammar ibn Dhiljawshan. Wannan bawon Allah wane ne shi? Shi'a ne shi, dan Shi'a Sayyidina Ali. Kamar da Ubaidullah dan Ziyad shi ma Shi'a ne, ya yaƙi Muawiya a gidan Sayyidina Ali, daga baya juye. Duk tarihi ya tabbatar. Amma daga an tambayi dan Shi'a wa kashe Hussein, zai ce ahlus sunna ne. Kada kuke munafukai. Ba wani ahlus sunna wanda ya kashe Sayyidina Hussein. Asali ma ahlus sunna suka hana Hussein zuwa wannan garin. Sai Abdullahi dan Umar da sahabbai suka ce kada ka je wannan garin, ya ce mutanen Kufa mai yaudara ne, makarata, ahlu ghadrin wa nifaq. Kuma har yanzu abin da ake a Iraki nan, munafunci da cin amana, garin yaƙi ci gaba har yanzu. Lokacin da aka kashe ƴan uwan Sayyidina Ali, ƴan uwan Sayyidina Hussein, aka kashe jikokin Manzon sallam guda 18, guda 18. Su aka kashe? Shi aka kashe ba shi aka kashe ba. An kashe Abubakar ibn Ali. Kaga idan Sayyidina Ali baya shi da Sayyidina Abubakar zai sa sunansa? Ba zai sa ba. An kashe Umar ibn Ali, an kashe Uthman ibn Ali. Wa ya sanya mun? Sayyidina Ali da kansa ya sa sunan waɗanda suke cewa ya ci amanarsa, ya hana su gadan Fadima, to ya sa sunansu. Ashe ku ne makarata masu hada algungumai, masu hada rigima a cikin dangi. Ba abin da suke so illa su hargitsa musulunci gabaki ɗaya, a dinga yaƙi kamar gida ne mai mata huɗu, duk su hada ƴaƴan fada da junansu. Bayan nan wani munafiki, wani mai gadi, wani mai zuba ruwa, wani mai kaza mai kaza, su hada dangi fada akan duniya. Haka suka mana a cikin addinin musulunci. Aka kashe ƴan uwan Hassan, ƴaƴan Hassan an kashe su, suna kare kanin babansu. Aka kashe Muslim ibn Aqil, ƴaƴan suka ce ba su yadda ba sai mun je mun ramuko mahaifinmu. Guda 18 aka kashe jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai kan ce babu kowa sai wa? Sai Al-Husain. Ba wanda ya matso sau da ya tsoron kada ya taba wannan jinin, jini mai sharafi mai daraja, a ce shine kashe shi. Sai wannan shayashan Ubaidullah bin Ziyad ya ba da umarni lallai a kashe shi, in ma ya mika wuya ko a kashe shi. Ko ya mika wuya za a wulaƙanta shi a kashe shi. To shi dan mai sharafi mai mutunci baya wulaƙanta kansa, in ma ya mutu ya shahada ko ya rayu da mutuncinsa da karamcinsa. Wannan shine da. Wannan Shammar ibn Dhaljawshan shine wanda ya ɗauko mashi ya jefe shi ya same shi a wuya. Kalli bai goce ba, da nan ne sai ga mutum yana kallon fim sai dan sunkuya mashi ya wuce. Bai ba, shahada yake nema fi sabilillah. Ya tafi wajen danginsa, wajen kakansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan na huɗu shine Sinan bin Anas an-Nakhai, shine wanda ya zo ya raba kan Sayyidina Hussein. Waye shi? Shi ma Sinan dan Shi'a ne, da shi aka yi yaƙin Siffin a cikin jama'a Sayyidina Ali yake, dan Shi'a ne, ba ahlus sunna ba. Har aka mu sani ahlus sunna, kwantar da hankalinku, ba wani ahlus sunna wanda ya taimaka wajen kashe Sayyidina Hussein, babu. Kuma na tabarra'u ila Allah, ya Allah mun bar anta daga abin da wayannan mahaukata makiya jika mai sallam suka yi. Sai yanzu a zo a gaya mana suna kuka suna bakin ciki, wai ma'atam an kashewa Husaini, an kashe su. Wanda renin wayo sun mai da mu ba makanta tarihi. Su ɗauki wuka suna buga kansu. Shari'a ta ce ka buga kanka wuka?
Idan musiba ta samu mutum, mai shari'a ta ce alladhina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi kenan. Wa'inda suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun. Kalli Allah zai musu sallallami da rahama ta Ubangiji. Hisa za ka ga mu da ba ma wannan haukan muna cikin sallallami na Ubangiji da rahamarsa. Su wannan da suke haukan suna buga kansu kwalabe, suna buga kansu wukake, suna cikin me? Tsinuwa da damuwa. Shi sa har yanzu ba sa dainawa. Haka su mutu cikin bakin ciki, su rayu cikin bakin ciki. Ka taba ganin al'umma ta samu ci gaba tana rayuwa cikin bakin ciki da damuwa? Kai ko mace mijinta ya mutu za ta yi mata takaba, ana gama takaba shikenan, shikenan. Asal mai ke cewa laysa minna, baya cikin mu, man darabal hududa, mai dukan fuskar sa saboda bakin ciki wani abu ya same shi, mai gida ya mutu ko mata ta mutu ko miji ya mutu. Wa shaqqa juyuba, ya keta riga saboda bakin ciki na sa ya mutu. Wa da'a bi da'awa jahiliya, ya kira da'awa na jahiliya ba na musulunci. Ayi bati fillah madana da ana ɗaukan ƴaƴayenmu da kannanmu suna fada cikin wannan ƙungiya ta musiba, ta bala'i, ta rashin hankali, wanda ya kauce wa hankali da tunanin ɗan adam. Duk mutum mai hankali ba zai fada cikin wannan ƙungiya. Ai bati fillah, zan tsaya nan.